Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio, muna maraba da ku.
Sirrin zuciya, zuciya, sirrin zuciya.
Mai gida? Baka ji ni ba ne ina sallama, lafiya kuwa? Me yake faruwa ne? Na fita lafiya, mun rabu lafiya, na je anguwa kafin na dawo. Na zo kuma na ganka ka shiga wani tunani daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, me ya faru kuma bayana?
Bari, ai abin tashin hankali ne ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina fita waje. Malam Ayuba, kin san in nake tare da Malam Ayuba.
Ƙwarai ƙwarai, Malam Ayuba.
Ba mai jin sirrin mu tsakanina da shi, cikinka cikina. Amma Malam Ayuba yau na ga ya samu fuska ya baɗo mata toka. Ya zo ya same ni, ta inda ike shiga ba ta nan ike fita ba, ta inda ike shiga ba ta nan ike fita ba. Ya ce Malam Ayuba, me izafi haka?
Mai gida, ka gaya min abin da yake faruwa mana. Me yake faruwa ne?
Aliyu, duk Tarbiyyar da muka ba yaron nan, amma a ce Aliyu ana nufin wuta ta tashi a maƙera, kawai sai a ji ta a masaƙa.
Me Aliyu nawa yayi? Aliyu. Aliyu na me yayi?
Malam Ayuba ne ya same ni. Wai Aliyu yawon da suke da ƴan wajensa. Ishe wai yawon da suke yi ba dan Allah suke yawon nan ba.
Dan me suke yawo da Zara'u? Zara'un da ya ɗauke ta tankan ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Me ya faru? Mai gida, ka gaya min, ka daina rufe min. Ka gaya min abin da ya faru, mai gida. Uwa ɗaya uba ɗaya.
Yarinyarsa suka ɗauka ije aka kai ta asibiti. Sai likita sai ya gwada ta. Sai likita ya ce musu cewa yarinyar nan tana da juna biyu.
Zara'u?
Zahra'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa suka zo suka ce ma Aliyu na ne ya masu ciki?
Da ita shi wai ice yaron nan Aliyu shi iwa yarinyar nan wannan lalata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ce Malam Ayuba, ka dubi tarbiyyar da muka ba yaron nan Aliyu, amma Aliyun nawa shine zai maka wani ɗanyen hukunci.
Mai gida, Aliyu na ba zai yi haka ba. Aliyu na ba zai taɓa ɓata Zara ba. Aliyu na ba zai taɓa mata haka ba. Zara ya ɗauke ta uwa ɗaya uba ɗaya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shine ana tunanin wuta a maƙera, kawai sai muka ji ta a masaƙa.
Mai gida, ina ga wannan abun ka bari ko bari in tashi in je in samu Tabawa. Ka kwantar da hankalinka.
To ta yaya wai kitan kwantar da hankali? Ta yaya zai hankali na zai kwanta? Kin fa san da muke da Malam Ayuba.
Mai gida, ka kwantar da hankalinka. Zan tashi zan je in samu Tabawa har gida. Za su fuskance ni. Haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Aliyu na ba zai yi haka ba.
Anya.
Aliyu ba zai taɓa cutar mana da yarinyar nan ba. Aliyu kamar uwa ɗaya uba ɗaya suke da Zara.
Allah ya sa baki Allah ya sa dai baki samu Malam Ayuba a gidan nan ba, dan ransa ya mugun ɓaci, zuciya ta tashi, hankalinsa ya mugun ɓaci.
Ba abin da zai faru, mai gida. Bari in je in samu Tabawa. Ba abin da zai faru in Allah daga kwantar da hankalinka, bari in zo.
Tabawa da ƴan uwarki ce, amma ina tunanin abin da zai kai i kawo tsakanin ke da Tabawa. Ƴan uwarki ce dai na kin fa san yadda muke da Malam Ayuba. Kin fa san yadda muke da Malam Ayuba, amma har ya baɗo wa fuskarsa toka izo ike Ali fa ɗansa ne. Ɗansa ne fa in zai tunani, shi ma fa nasa ne. Ko ba alal misali, ko ba ku haɗa dangantaka da ke da Tabawa ba. Malam Ayuba dai zaman da muka yi da shi ya cancanta a ce dubi idona, tsaba tsabagen idona ba zai iya gaya min wannan magana ba. Amma tun shiga Malam Ayuba rai ya ɓaci ya zazzaga mun. To ina tunanin haɗuwar ku da Tabawa.
In Allah da za su fuskance ni. Ai tun da dai an je asibiti ai komai ya zo gidan sauƙi.
Allah shi san mai gaskiya a wannan lamari.
In Allah da za su fahimce ni.
Allah shi san mai gaskiya, Allah ya mana magani.
Dan Allah ka kwantar da hankalinka, mai gida, ka ji?
To shikenan dai.
Dama ni kwata-kwata na san irin haka sai ta faru. Shi yasa kwata-kwata raina bai gamsu da alaƙar da ke tsakanin Zahra da Aliyu ba. Gashi an riga an ci amanata tunda mai afkuwa ta riga ta afku. To barki jin faɗa miki. Ba zan taɓa iya auren ki a haka ba. Na haƙura na barwa Aliyu. Yanzu na gamsu cewa ya fi dacewa da ke fiye da kowa. Inna, ni zan tafi sai an jima. Kinga, da ma kin adana ragowar hawayenki, wataƙila za su iya miki amfani zuwa gaba. Amma ba a nan ba, sai abu wani sarkin. Kin ga tafiyata.
So ne ka faɗe shi a inda za a ji. Oh, sirrin zuciya. Sirrin zuciya.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Tabawa. Kin ganni yanzun nan gele na a ka gidanki zan tafi. Sanda zuwa bari in je in ɗauko mana abin zama mu zauna.
A'a, ba shi yaya. Ba zama na zo yi ba.
Saboda me ba za mu zauna mu yi magana a zaune ba? To.
Ba shi kawai.
Me yake faruwa ne?
Maganan nan da muke ta ɓoyewa. Maganan nan da muke rufa-rufa da shi ba mu so ya fito. Maganan ta fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yanzu ya za a yi?
Na yi magana hatta kai kunnen yaron nan Idris.
Idris ya ji?
Yanzu ya biyo ni har gida ya zo ya same mu da ni da ita Zarar nan. An gaya miki ba ki ga cin mutuncin da ya yi mana ba. Daga ƙarshe ma cewa ya fasa aurenta.
Ha! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za mu ɓullo wannan abun ne?
Ya za a yi kuwa? Yanzu dabara ta rage tamu. Mu san yadda za mu yi. Malam ya hau dokin zuciyarsa. Yanzu ko kin san yana magana a kan zai kai maganan ne a gidan mai gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gidan mai gari kuma?
Mata kai rikici ana neman Aliyu an rasa. Ban san ya za mu yi ba.
A'a. Aliyu bai gudu ba. Aliyu babu inda zai je. Saboda Aliyu yana da gaskiya a cikin wannan magana. Shi Aliyu ba shi ya aikata wannan abun ba, babu inda Aliyu zai je shi. Aliyu zai dawo. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Dan Allah ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Da yanzu sai mu san yadda za mu yi. Dabara ta rage tamu. Ga tafiya ta.
Kai, wannan lamari, wannan lamari, wannan lamari yana damu. Duba wannan abun ana zargin ɗana har ya zo yana neman ɗane da ‘yar uwata. Ta zo min tana kuka hankalinta a tashe. Yanzu ya zan yi da wannan lamari? Ni dai na san Aliyu ɗana ne, amma Aliyu ba zai taɓa aikata wannan abun ba. Aliyu ba zai taɓa aikata ba saboda ni na haifi kaya ne, ni na tarbiyarsa. Ba zai taɓa aikata wannan abun ba. Allah da kuma asiri sai ya
Amma ban bayyana ba, ya shige ni gashi na yi nesa da ke sirrin zuci.
Idrisa.
Na'am malam.
Abin da ya sa na kirawo ka ba don komai ba sai don abin da ya faru baya. Na kirawo ka ne na roƙe ka don Allah,
Dan Annabi, ka rufa min asiri. Ka karɓi yarinyar nan Zahara a matsayin mata aure. In dai kai mun haka, ka taimaka mun, ka taimaki rayuwata, ka taimaki mutuncin gidana. Ni ina ganin duk wani abu na al'ada wanda yake a kanka, ni wannan gaba ɗaya na sauke shi, bana buƙata. Burina dai a ce ka auri yarinyar nan, dan Allah, dan Annabi.
Wato malam, idan ta ni ne zan iya amincewa ko don wannan roƙon nawa da kai. Amma matsala ta guda ɗaya ce, shine iyayena sun nuna ba sa goyon bayan al'amarin. Ka kuma babu yadda na iya, saboda magana ta iyaye ba magana ba ce ta wasa ba. Don haka ka yi haƙuri.
Ga mutane can suna ta dukan Aliyu. Da alamu ma ya mutu don na ga baya motsi.
Subhanallah. Aliyu?
Aliyu ne ya mutu?
Kalla. Ba fa ni aka ce na mutu ba, Aliyu aka ce ya mutu.
Ƙwarai ko shi Aliyu.
Ha. To me na kana damuwa?
Wato magana ta gaskiya, idan har aka ce Aliyu ya mutu, babu wani wanda zai fi ni shiga tashin hankali a rayuwata.
Ban gane ba. Kamar yaya?
Ranar wanka ba a ɓoyin cibi. Malam, magana ta gaskiya.
Aliyu! Aliyu! Aliyu!
Ke! Uban me kawo kinan gurin?
Ban sani ba.
Wa ke gama wannan magana?
Kai.
Ni din? Dama fa duk mun san take-taken ku da ke da Aliyu nan. Duk abin da kuke aikatawa mun sani, saboda haka ba za mu bari abokin mai auri kwancan wani ba.
Daman zargin mu kake ni da Aliyu?
Eh din.
Kai ne ɗan iska.
Ni? Ni ne ɗan iska? Za ki ga iskanci. Dama haka ake so.
Zara? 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 Me ya faru? Kin ga Zara. Ya menene?
Cuce ne.
Kai?
Ya cuce
Zara, ki banni in tafi ko ni ko shi wallahi.
Kar ka je. In ka je mutane za su gane. Za su tambaye me ya faru. Asiri na zai tono.
Malam Yau, abin da ya sa dama jiya na ce da kai a gaban mai gari bayan faruwar wannan abu, na ce da kai mu samu mu keɓe ko da yau ne, saboda abin da ya faru, wanda a baya na hau dokin zuciya, na zo na same ka, na gaya maka maganganu marasa daɗi, kuma tare da zargin abin da ban da tabbaci a kansa. To kuma cikin hukuncin Allah, Allah ya zo ya bayyana gaskiya. To Allah ina mai neman afuwa da wannan abubuwa da maganganu da na zo na gaya maka kuma bisa kan kuskure.
Saboda me? Na yi zargin abin da ba ni da tabbas a kansa.
Gaskiya ne.
Yawwa, wanda kuma jiya gaba ɗaya ba mu yi bacci ba.
Malam Ayuba, wannan jawabai da ka zo da su, wallahi ni na ji daɗin su, na ji daɗi sosai. Kuma ita rayuwa daman duk ɗan adam in dai kana raye, to ka dingi ganin jarabta kala kala kenan. Don haka ni ko lokacin Malam Ayuba da ka zo da wannan magana, tabbas a gaskiya na damu, tunda gonan ba da na zo aikin ma da zan yi gagara ta iya, na tashi na koma gida, dole babu yadda zan iya. To amma kuma bacin na dawo gida na zauna nake ta tunani, na tunanin cewar wannan fa abu ƙaddara ce, kuma babu wanda ya guje mata. To amma na zauna na dingi addu'o'i dai, na dingi addu'a Allah Ubangiji ya bayyana gaskiyar al'amarin. To ka ga shi haƙuri ya yi alkhairi, kuma har ka zo kake min wannan jawabi. To alhamdulillah Malam Ayuba, na gamsu da duk maganar da ka zo da na ji, kuma ina son dan Allah dan Allah Malam Ayuba, tunda kun an gane gaskiya al'amarin nan, kamar yadda kowa isan mu a karkarar nan muna tare abokan juna, mu ci gaba da al'amuran mu, kada mu nuna kamar ma mun taɓa samun saɓani daga ciki. Yawwa.
To masha Allah.
Sai dai abin tunanin kuma Malam Ayuba, na ji ka ce jiya kwata-kwata ba ku samu bacci ba.
Ai wato jiyan nan yarinyar nan ta tashi tana ta kuka cikinta cikinta. To dai cikin hukuncin Allah wannan ciki dai ta yi barinsa.
Allahu akbar.
Ƙwarai kuwa.
Allahu Allah sarki ne.
Sai ta yi barinsa. Ƙwarai kuwa.
Allah sarki ne. To ita ya Zahara, ya abin Zaharan?
A'a, da sauƙi.
To alhamdulillah.
Da sauƙi dai, tana nan da sauƙi.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin amin.
Allah ya bata lafiya.
Amin amin.
Malam Ayuba, daman ko da baka zo ba, akwai wani magana a cikin zuciyata nake son zan tare ka amma ita, to amma ina tunanin abin da zai dawo. Tunda dai bisa billah ga abin da ya faru, ka ba ka je ka samu mutum kai tsaye ka kawo masa wani uzuri naka ba.
To.
Eh, to amma tunda haka ta kasance, Malam Ayuba, idan ba za ka damu ba, idan kuma abin nan zai yiwu, ko ba haka ba?
To.
Wannan yaro Aliyu, yaron wajena. Aliyu. Tunda yarinyar nan ka kai ma naka ne da yaron nan. Yarinyar nan Zahara, tunda dama tun a sannan ina son in abin din idan ko da wani yarinya ta Allah ya sa ta aihu, lokacin da aka mai da yaron wajen ubansa, to nake son daman can nake son zan shigo da wannan magana. To kuma sai Allah ya sa gashi Allah ya yi ikonsa har ka zo da wannan jawabi. To shi nake tunanin ba zai an da yiwuwa shi Aliyu sai ya zamanto ita ta zama uwar gidansa.
Alhamdulillah. To Malam Ya'u, ai ina ganin ko bayan raina ko da ba raina, kai mai ɗaura Zahara aure ne.
Allah sarki.
To ballantana kuma wannan abu na gida wanda ɗan uwanta ne ba.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Kuma mai mun rufa mata asiri ne.
Gaskiya ne.
Amma na ji daɗin wannan magana.
Alhamdulillah malam.
Na ji daɗin wannan magana matuƙa.
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Ai hakan in Allah ya yarda sai ga kowa hankalin su kansu can su ma hankalin su ya kwanta. Kuma wannan abubuwa kaga in Allah ya sa aka yi shikenan, ko da nan gaba wani tarihi ya taso babu wani wanda zai kwaba masa ya ce waye kaza.
A gaskiya ne. To alhamdulillah.
To madalla.
Ina godiya fa.
To madalla Malam Ayuba.
Insha Allah sai mu zo kuma mu saka lokacin da ya kamata a yi wannan abu ba.
Madalla. To shikenan.
To Allah ya sa mu dace. Na gode fa.
Amin, amin.
Na gode Kai, kawo ruwan mana.
Madalla.
Abin da nake son yi magana da ku a nan shine, Aliyu, ko da bayan faruwar wannan al'amari, kar ka kalli Zahra a matsayin wadda take daban da sauran mata, saboda wani abu da ya faru da ita wani abu ne na tsautsayi, kuma ka san ba daga gare ta ba ne. Haka zalika ke ma ina so in ƙara miki ƙarfin gwiwa, kada ki riƙa tunanin ke ma daban ce, ko Aliyu ba zai ganki irin kallon da sauran mazaje suke wa amaransu ba, domin abin da ya faru da ke tsautsayi ne kuma zai iya faruwa da kowa. Kar ku sanya wa junanku waswasi dangane da wani al'amari da ya faru. Abu ne da kika sani, shi ma kuma ya sani.
Kuma alhamdulillah shi ma wanda ya ba daidan ba, muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa hakan shine sanadin shiryarsa. Kuma tuban da i, Allah ya karɓi tubansa. Allah ya sa wani ba zai sake koyi da irin abubuwan da shi ya aikata a baya ba. Sannan bayan nan akwai abu da nake so na ji wanda zai ƙara min ƙarfin gwiwa domin mu samu nutsuwa mu tabbatar da cewa za ku samu ingantaccen zama mai albarka. Shin Aliyu,
Na.
akwai soyayyar Zahra a ranka ko da babu wannan al'amari na tausayi da ya same ta?
To, a gaskiya ranka ya daɗe, ni tun da na taso a rayuwata ban taɓa son wata 'ya mace ba sai Zara, kuma har yanzu babu wadda nake so a raina kamar ta.
Alhamdulillah. Kai daga ɓangaren ka ba mu da sauran damuwa. Ke kuma Zahra, shin akwai Aliyu a ranki, kina ganin cewar ko da babu wannan al'amarin za ki iya rayuwa tare da shi?
Tun a baya ni ma ina son sa, amma ban san haka so yake ba sai a wannan lokaci.
Alhamdulillah. To ashe kenan ma kun ga wannan sai a ƙara godewa Allah. Dama wata hikima ce ta Allah subhanahu wataala ya sa wannan ƙaddarar ta faru, raban dai za ku rayu da juna. To kun ga ashe dukkanin hani ga Allah baiwa ne, kuma gashi ta tabbata kan ku.
Ke za ki tausaya.
A yi haƙuri, auren ku za a ɗaura. Dukkanin abin da za ku yi kawai a ɗakunan ku, ba a nan ba. A'a. Allah sarki. To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Iyayen nan fa darajarsu ba kaɗan ba ce. Daga bin Allah subhanahu wataala sai iyaye. Iyaye ne kaɗai aka ce a bi su, ko da kai kana musulmi su ba musulmai ba ne, sai dai idan har biyar da za ka yi musu ta saba da addini.
Duk taƙamar wani mai mulki da izzarsa na wani lokaci ne ƙanƙani.
Ai duba daga nan ka ba shiga zurfin ruwa fa, Allah ya taimake ka. Wallahi mana adalci, a taimaka mana.
Bawan Allah.
Hatta gado idan an raba, mai martaba ne zai fara zaɓi a cikin magada, sannan magada su biyo baya.
Malam Hanza, yanzu mai martaba kake gaya wannan kalaman na cewa ya maka adalci? Lalle talaka wuyan ka yayi kauri.
Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, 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 bawan Allah. Bawan Allah.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Sun ci gari gama ta zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Ashe masu garkuwa da mutane ne suka yi garkuwa da Yasmin.
Wanda ya turo wannan saƙon rayuwar mu yake bibiya.
Wa yarinya irin wannan mummunan kisa, ka kawo ƙara gurin ma'aikata.
Da za su bi maka haƙƙinka.
To yanzu Alhaji, me abun yi?
Labarin Rayuwa 15 October. Labarin Rayuwa 15 October kashi na biyu za mu fara haska muku shi 1 ga watan Januwari da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Babaji TV 24. Babaji TV 24. Ku garzaya ku yi sacin Babaji TV 24, ku danna subscribing da alamar ƙararrawa, ba don komai ba, da zarar mun ɗora wannan sabon shiri za a sanar da ku. Masu iya magana suka cewa wai tsalle ɗaya ake yi a faɗa rijiya, amma sai a yi dubu ba a fito ba. Wasu matasa ne da suke aikata wani ƙaramin laifi a ganin su, daga ƙarshe yake zame musu babba, wanda har suke ƙoƙarin rasa rayuwarsu a dalilin haka, duk a cikin wannan shiri mai suna Labarin Rayuwa 15 October.
Remember, 15 October.
Remember 15 October.
15 October.
15 October.
15 October.
Labarin Rayuwa 15 October.
Da akwai wani sirri